To ka gangaro ka zo kusa kusa, yanzu ka kalli Malam Jafar da Malam Albani. Yanzu Malam Jafar in ana gaya maka shekarun da ya mutu, shekara goma sha nawa, sai ka ɗauka kamar satin can da ya wuce ya mutu. Duk tafsirin azumi idan ya kewayo, idan aka sassa kasunan malamai masu rai a gidajen rediyo aka sa na Jafar, sai ka ji na Jafar ɗin dai. Yanzu duk wata rikita-rikita da ta taso, sai ka ga an ɗauko magana Albani an sa, kamar yana nan, kamar akan abin yayi magana. Wannan ƙimar mutuwa akan addini kenan. Shine mai hikimar zance ce, qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwat. Wasu mutane sun mutu amma kamar ba su mutu ba, labaransu suna nan a cikin duniya, Allah ya ajiye. Daman shi duk wanda zai kashe mai hidimar addini, ai burinsa abin ya daina ci gaba. To shi kuma Allah yakan bakanta rai. In kana ganin dan ka ɗauke wani addinin zai tafi, ba zai tsaya ba. In dai annabawa sun mutu addini bai tsaya ba, ba wanda zai mutu addini ya tsaya. Shikenan sai Allah ya ɗauke rayuwar wanan, sai ya ban maka bakin cikinsa. Yanzu sai dai kai faɗa da kasunan Malam Jafar, shi dai baya nan, kuma duniyar tana nan kana cikinta, ba kuma abin da ta canja maka, baka sake wata riga arziki ba, baka cika za ka ji daɗi ba. Bakin cikin kuma za a sa shi a gidan rediyo ka ji, sai kai ta faɗa da kasuna. Yau Malam Jafar ya magana, ka kafe kana raddi, wai kanka ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya, ce kanku ake ji. Irin wannan abubuwan ya kamata mu fahimta, ba a samun irin wannan daraja sai a cikin me? Hidimar addini. Galibin waɗanda Allah yake wannan baiwar daga annabawa sai malamai, sai kuma waɗanda suka kwatanta cikin attajirai. Zaka ga su ma Allah yakan aje ambatansu daidai gwargwado, amma dai ba za ka haɗa da wa'yancan ba. Waɗanda Allah ya aje su a cikin al'umma suka zama fitila, suka zamo shiriya, ake kwaikwayon maganganunsu wajen abautawa Allah sakamakon sharhin ayoyin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi. Mutane da yawa sun shirye da su, al'umma da yawa ta musulunta ta sanadiyar wa'azuzzukan su, da yawa mutane sun daina ayyukan sako sun dawo na da'a albarkacin wa'azuzzukan su. Wannan alkhairin Allah yake riƙe musu, ya riƙe musu ambato, ya riƙe musu mutunci har bayan rayuwarsu.